Bismillahirrahmanirrahim. Mu koyi Larabci da Turanci a sauƙaƙe. Darasi na 7. Darasinmu na yau zai sanar da mu ko ya koya mana wasu kalmomi ne guda biyu kuma mu bambance su. Na farko shine nakira. Nakira wanda a turance ake ce mishi indefinite noun. Da Hausa kuma shine sunan abu da ba a sani ba, ma'ana sunan da ba a san shi ba. Yayin da kake gaya ma mutum wata kalma ko suna, ya zama wannan kalmar ko sunan baƙo ne a wajensa, to wannan ya zama nakira. Na biyu shine ma'arifa. Ma'arifa wato definite noun kenan. Da Hausa shi kuma wannan shine sunan da aka sani. Ma'ana lokacin da ya zo a cikin kalma kana jin yadda aka furta, to ka san irin sunan da ka san abin da ake magana a kan shi ko kuma sunan da ake magana a kan shi. Don haka nakira shine sunan da yake baƙo ga mai ji. Ma'arifa sunan da yake sananne ga mai jinsa. Ga misali kamar haka. Baitun, baitun, house, house, gida, gida. Ma'ana wannan kama ana baka labarin cewa wani gida wanda kai mai saurare baka san shi ba. Na biyu shine albaitu, albaitu, the house, the house, gidan, gidan. Don haka kana ji an ce ma gidan, ma'ana kai da ake magana da kai ka san gidan da ake nufi kenan. To menene ke bambanta mana abin da aka sani da abin da ba a sani ba? Idan muka duba kalma ta farko wato baitun, za mu ka ta ɗauki tanwini na dommataini. Don haka duk sunan da ya ɗauki tanwini, dommataini ko fatahataini ko kisrataini, wannan tanwinin na alamta cewa wannan sunan na kira ne, ba a san shi ba. Saboda dama mun riga mun sani dukkan kalmar take ɗaukan dommataini alamu ne na cewa suna ne. Sannan na biyu mun ce albaitu. Don haka duk kalmar da ta ɗauki alifun da lam shi ke nuna wannan sunan ma'arifa ne, ma'ana an san shi. Don haka alifun da lam shi ke nuna ma'arifa akan kalma, tanwini kuma shi ke nuna nakira akan kalma. Wannan shine abin da zai bambanta mana tsakanin nakira da ma'arifa. Ga misalai kamar haka. Alƙalamu maksurun, alƙalamu maksurun. The pen is broken. The pen is broken. Alƙalamin ya karye. Alƙalamin ya karye. Kai daga ji ka san abin da ake magana akan shi an san shi, saboda alƙalamu ya ɗauki alifun da lam. Sannan the pen kuma mun kawo wannan kalmar ta the wadda ke nuna alamar pen ɗin da ake magana akan shi an san shi. Misali na biyu, albabu maftuhun. Albabu maftuhun. The door is open. The door is open. Ƙofar a buɗe take. Ƙofar a buɗe take. Shi ma wa'annan kalmomin daga ji ka san cewa abubuwa ne wanda aka san su, domin albabu ta ɗauki alifin da lam, sannan door ta ɗauki kalmar the, ma'ana the door. Shi ke nuna cewa lalle wannan ƙofar da ake magana a kanta da mai maganar da wanda ake magana da shi duka sun san wannan ƙofa ɗin. Misali na gaba, alkitabu jadidun. Alkitabu jadidun. The book is new. The book is new. Littafin sabo ne. Littafin sabo ne. Da haka wannan shi ma abu ne da ke nuna cewa littafin da ake magana a kan shi da mai magana da wanda ake magana da shi duka sun san ainihin wato wannan littafi da ake magana a kan shi. Allah ya samu dace. Don haka a cigaba da bibiyar mu, Domin a rinka samun darussa da ka shafi ainihin wato Arabiya da kuma sauran darussan Larabci da kuma abubuwan da ka shafi harkar addini. Allah ya samu dace. Alhamdulillah. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash. Don samun shiga mu na WhatsApp, a tuntuɓe mu ta ainihin wannan lamba. Mun gode.